Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rashin Sa'a na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. A ci gaba da danna mana, kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Babban birnin Qatar, Farhan cikin swimming pool ya fito sanye da boxers ɗan guntu a jikinsa. Amma Allah ya yi halitta a wajen nan, shi ba dogo ba ne can. Normal haka jikinsa, ba mai ƙiba ba ne kuma ba ramamme ba, ga kyan fuska, diri da cikar zati. Farhan abin kallo ne ga kowa, jajir da shi, fari tas, ga iya wanka. Kowace shiga yayi kyau take masa. Idonsa kaɗai ya isa ya rikita mutum bare hanci. Ga kuɗi da naira ya gaje su gaba da baya. Ɗan masu arziki ne. Ga shi iyayensa na matuƙar ƙaunarsa, lallaɓa shi suke yi sai abin da yake so. Amma yana da tarbiyya da ilimin addini da na zamani. Sai dai akwai girman kai ga raina mutane. Duk maganar da ya ga dama direct zai faɗa maka. Iyayensa kawai ne suka isa da shi, baya shaye-shaye, sannan yana hulɗa da mata sosai amma baya zina. Idan kin masa iya soyayya kawai zai yi sama-sama da mace ya ƙyale ta hakan. Hakan ma sai ta kama dole idan yana cikin yanayi na buƙatar mace sai ya rage zafi. Matan ma masu aji yake kulawa. Da kin nuna kina son a kwanta da ke zai daina kula ki. Ga ɓari da naira, hannunsa a buɗe yake kuma yana taimakon marasa gata sosai. Sallah ba ta wuce shi. Abinci kuwa ba komai yake ci ba, sannan ko 'yar aiki ce ta yi matuƙar yana son abincin zai ci babu ruwansa. Iya kyan mace Farhan ko kallo baki ishe shi ba. Iya kuɗinki da ajinki kin yi kaɗan ya kalle ki, ya ƙura miki ido, ba ki da wannan matsayin. Abokai ma yana da su da yawa amma ba ruwansa da wani shigewa mutum. Ba shi da wani shaƙiƙin aboki. Mutum uku ne ma suka ɗan fi shiri da su. Aiman, Muhammad sai Ammar. Su ma saboda tare suka taso tun suna yara. Sannan tare suka yi school. Bai fiye zama a Najeriya ba, kullum a hanyar yawon ƙasashe yake. Saboda kwata-kwata bai yi rayuwa a Naija ba. Bayan ya gama secondary school a Ingila ya yi rayuwa har university a can ya yi. Yanzu masters yake yi, shi ma online yake yi. Qatar kuwa garin babansa ne. Ya iya business sosai da sauran neman kuɗi iri-iri, amma baya yi saboda gata ya sa ya sangarce. Babansa ya riga ya tara masa arziki, haka ummansa ita ma ta tara masa. Kuma suna ta juya kuɗin sai abin da yake so. Babansa duk ya mallaka masa dukiya, amma yana ci gaba da juya masa ita. Haka ummansa ma. Ofis ɗinsa katafaren building na Qatar da na Najeriya da ke Abuja, amma baya zuwa ko ɗaya. Sai ma'aikatan da ke ƙarƙashinsa ke kula da komai. Umma tana tafiyar da komai nasa, haka na ɓangaren babansa ma. Haka babansa ne ke komai da yaransa, duk saboda shi kaɗai suka haifa a duniya. Idan kana neman kyau ka zo wajen Husna da Farhan to shi kenan za ka sha kallo. Doguwa ce ba can ba, ga ta ‘yar caras da ita, ba ƙiba ba rama. Ga kuma hips, ga gashin gira da na ido. Baƙi sidik da su. Gashin kanta mai uban tsayi sosai da sosai irin na Fulanin asali. Amma ba baƙi ba ne, ja ne amma ba ja cancan ba. Husna dai ƙarshe ce wajen haɗuwa. Rashin godiyar Allah ne da ita, komai ita ba a yi mata. Ta samu tarbiyya. Ga yawan ibada sai ƙorafi, ga ta ba ta da ƙoƙari a school. Sai ta ƙi yin karatu ta ce kuma wai ba ta da sa'a ne. Makaranta allo ma sai ta daɗe ba ta kai hadda ba. Ba ta da masifa ko wani hali na banza. Sai zallar rashin godiya Allah da daƙiƙanta a komai na duniya ita ba za ta iya ba. Sai ta ce ta kasa, ba ta da sa'a. Sai jarabar son kuɗi da tattali. Abinci ko ya ruɓe sai ta ce ba za a zubar ba. Ga ta da tsafta, tana kula da kanta, sai tsirfa da iya yin jaraba har ya yi yawa wajen Husna. Waye Farhan? Farhan Al-Mustapha shine cikakken sunansa. Mustapha ɗan asalin ƙasar Qatar ne, Balarabe ne usuli, su uku iyayen suka haifa. Sahar ita ce ta farko wajen iyayenta wanda sun daɗe da rasuwa. Sahar ma shekarar ta 3 da rasuwa, ta bar yaranta biyu manya suna Qatar da aurensu.
Ɗaya mace ɗaya namiji, sai Almustapha wanda ɗansa ɗaya Farhan. Ya yi aure-aure da dama amma Farhan kaɗai ya haifa. Duk sauran matan har suka rabu ba su haihu da shi ba. Sai ƙaninsa Shurem, shi ma da matarsa Balarabiya da yaransu uku. Maza biyu mace ɗaya, suna zaune a Dubai, can yake da business ɗinsa. Harkar business ita ta haɗa Almustapha da Umman Farhan, Hajiya Sadiya, har suka yi aurensu. Bayan shekara 2 ta haifa masa Farhan. Bayan Farhan ya gama sakandare, haka kawai ya ce shi ya gaji da auren. Ya saki Hajiya Sadiya, sannan ya ɗauke ɗansa ya kai shi Ingila karatu. Sannan ya auri Balarabiya Isha 'yar uwarsa, suke zaune a Qatar ɗinsu. Kasancewar shi ya fi gane 'yar uwarsa Balarabiya, suna zaune lafiya da Isha da sauran 'yan uwansa, suna son Farhan. Babu wata matsala, suna lafiya. Shi ma Farhan yana ƙaunar dangin babansa Abbi da kuma matar babansa Isha. Almustapha mutumin kirki ne, dattijon arziki, amma yana da aƙidar jinsinsa na Larabawa da son kai. Umman Farhan Hajiya Sadiya 'yar Fulani ce usuli, asalin Fulanin Mambila, Taraba State, wacce ta yi boda da Cameroon. Iyayenta duk sun rasu ba sa raye, dama su biyu suka haifa. Yayanta namiji shi ma ya rasu shekara 5 kenan. Ya mutu ya bar 'yan mata biyu, Hanifa shekara 21 da kuma Salma shekara 19. Ganin dangi duk sun ƙare saura yara, Umma ta ɗauko su gabanta a garin Abuja City ta riƙe su tare da sa su a makaranta. Yanzu suna level 2 a university inda suke rayuwa a Abuja. Sun goge sun waye, suna cikin daula kamar Umma ce ta haife su. Sai abin da suke so suke yi. Sun fi Farhan ɗin ma shi mai arzikin iya shege da jiji da kai. Ga su su ma ba laifi da kyansu daidai su. Yanzu ko ƙauye ba sa zuwa ziyara, sun waye. Kunya ma suke yi uwarsu mahaifiya ta zo a ce wai ita ce uwarsu. Idan ta zo ganin su ba sa ko nuna ita ce uwarsu mahaifiya. Umma ta yi faɗa har ta gaji, ga su kuma gaba ɗayansu son Farhan suke yi. Kowacce so take yi ya aure ta, amma Farhan sai Allah ya sa masa son Hanifa. Sun shaƙu sosai har an sa ranar bikinsu. Typhoid ta kama hanjinta aka yi mata aiki, sai aka samu akasi a aikin, Allah ya mata rasuwa. Tun daga wannan Farhan ya sake canjawa ya koma kawai ba mutunci. Tun Hanifa na raye, idan Umma ta shirya za ta je ƙauye ziyarar dangi, sai su ce su ba za su je ba. Har ta gaji da halayensu. Bari mu ji wace ce Husna. Husna Sha'ibu Bello shine cikakken sunanta. Sha'ibu Bello asalin Fulanin Gombe ne, kiwon dabbobi ne ya kawo iyayensa Katsina. Rigar Jaɓɓama. Iyayensu sun haifi yara da dama amma duk rasuwa suke yi. Sha'ibu da Yafendo Hajiya Binta su ne kaɗai suka rayu a duniya. Bayan sun taso cikin rufin asiri, babansu ya sa su a makarantar boko. Yafendo iyakarta firamare school aka yi mata aure da Affa ɗan uwanta. Shi kuwa Sha'ibu sai bayan ya auri Hajiya Hannatu sannan ya fara saida gwanjo a Kano State. Da ya fara samun kuɗi kawai sai ya zana SSCE ya shiga kwaleji inda ya karanci agriculture, ya yi NCE, ya samu aikin gwamnati inda yake koyarwa a secondary school har ya zama principal a yanzu. A Kano yake rayuwa da iyalansa, daga shi sai Yafendo ita ce yayarsa, su biyu suka rage. Sai danginsu da ke can Gombe State na uwa da na uba. Yafendo ita ce ke riƙe da Husna. Hajiya Hannatu 'yar uwar su Yafendo ce, auren haɗin zumunci aka yi mata da Sha'ibu. Mutanen kirki ne ƙwarai, ga hankali da nutsuwa, amma akwai saurin fushi. Bayan sun yi aure da shekara 2, Hannatu ta haifi 'yarta ta farko Amina, wacce yanzu haka tana auren wani matashin lecturer Ahmad a Kano Gadon Ƙaya, da yaranta biyu Mufida da Shahid. Sai Yaya Kabir ɗan shekara 29, sai Husna 'yar shekara 16, Nusaiba 13, sai autansa Aliyu shekara 10. Amina nurse ce, ta yi makaranta a School of Nursing, yanzu tana aiki a asibitin Murtala. Kabir ya gama digiri yana aiki a Ministry of Education. Husna tana JS2 za su shiga JS3. Nusaiba JS3 ita tuni, kasancewar yanzu a birni tsallaken karatu ake wa yara. Ana gaggawa. Aliyu kuma yana firamare 5. Yafendo ita ma ɗan uwanta Isa Abba take aure, su ma haɗin zumunci ne, sai dai su ba su taɓa haihuwa ba.
Abba har aure-aure ya yi amma Allah bai ba shi haihuwa ba. Matan duk sun guje shi. Yafen da kaɗai ke son sa hakan. Ta haƙura ta zauna haka da abinta. Ganin haka ƙaninta Sha'aibu matarsa tana haifar Husna bayan an yaye ta ya ba Yafen da ita halak malak. Hakan ya jawo tsana tsakanin Hannatu da Yafendo. Na farko lokacin da aka haifi Husna, Hannatu ta ce sunan yayarta za a sa, wato Fatima. Yafendo ta ce Asma'u za a sa sunan uwarsu. Babba ya sa Asma'u ana ce mata Husna. Daga yaye kuma Husna aka kai ta ƙauye. Hannatu ta yi baƙin ciki an raba ta da ‘yarta, bayan nan sai ta ga Husna ta fi ƙaunar Yafendo da ita. Shi ya sa ta tsani Yafendo sosai, sannan take nuna wa Husna tsana. Tunda ba ta son ta to ita ma bata damu da ita ba. Dukkansu suna zaune lafiya cike da so da ƙaunar juna. Hannatu kaɗai ke nuna Yafendo tsana amma mutuniyar kirki ce. Duk abin da mijinta ya zartar to za ta yi biyayya. Husna da Yafendo tare da Abba suna ƙaunar juna matuƙa saboda shaƙuwa. Yanda Husna take son Yafendo ba ta son babbansu da ummansu haka. Sam bata damu da 'yan uwanta ba saboda ba su taso tare ba. Su ma haka ba su wani saba da ita ba saboda ko ta zo hutu ba ta da mutunci. Ba su isa su sa ta ko su hana ta ba, sai abin da ta ga dama. Gashi ba a iya mata komai bai yi ba sai nata ne shi ne daidai. Mamansu ta yi faɗa har ta gaji, ta yi nasiha amma ina. Shi ma babba haka har addu'a suke Allah ya kawo wanda zai gyara Husna ta dawo normal. Yarinya ƙarama sai taurin kai ga tsatstsauran ra'ayi. Idan ta kafe a abu sai an nemo Yafendo ko Abba su ne kaɗai suke taka mata birki. Shi yasa ba sa shiri da 'yan uwanta musamman Yaya Kabir. Bai son girman kanta. Ca yake yayi yawa ita ga ta da ƙiƙiya sannan 'yar ƙauye amma ta fi 'yan birni iya shege. Ko dan tana da kyau da yawa ne shi yasa oho. Ko kaɗan kuma ba ta da ƙawa saboda ba za su taɓa shiri ba. Duk wanda ya ɗauki Husna sai ya aje ta. Amma ta wani fannin kuma tana da halaye masu kyau sosai. Ba ta munafunci, gulma, hassada, ga tsafta da son kwalliya. Farhan ne kwance cikin falon abinsa yana hutawa wayarsa ta yi ƙara. Ko kallon wayar bai yi ba sai da ƙyar ya ɗauka. Yana ɓata fuska gami da yatsuna. Ganin Umma na akan sikirin ya miƙe zaune ba shiri cike da ladabi ya ɗauka. Kamar yana gabanta haka yake girmama ta. Yana gaida ta. Ta amsa sannan ta ce sati 2 ya yi ka dawo gida kafin raina ya ɓaci. Afuwan Umma na, gobe zan dawo insha Allah. Fuska ta saki sai suka fara hira irin ta uwa da ɗanta. Shagwaɓa yake mata kamar mace 'yar auta. Washe gari da wuri ya bi jirgi ƙarfe 4 ya sauka a Najeriya. Nan take a airport ɗin ya yi sallah lokacin Umma ta iso da direba tare da bodyguard ɗinsu. Farhan da murna ya rungume umman tasa. Kallonsa ta tsaya yi saboda ɗan nata yana da kyau. Ba ƙarya ita kanta tana jinjina kyawu irin na ɗanta. Addu'a take masa Allah ya bashi mace ta gari kyakkyawa. Umma na kallon nan fa. Ina addu'a ne Farhan Allah ya baka mace ta gari kyakkyawa wacce za ta gyara min kai. Fara aiki kana zuwa ofis. Ka duba saboda Allah namiji har namiji ga ka da son neman na kanka. Ga dama Allah ya baka Farhan amma ka ƙi amfani da ita. Wasu fa ka duba ga su nan cikin talauci amma kai Allah ya baka ka ƙi ka gode masa. Murmushi ya tare da cewa Umma na zan fara zuwa insha Allah. Ke kin damu abina kuwa ba ruwansa. To wannan uban naka wani mutumin kirki ne? Dariya ya saki ba shiri ya ce haba Umma, akan ya sake ki sai kina zagin sa kullum. Shi Balarabiya yake so, mene laifinsa? Kai ni mu je ka daina mun zancen tsohon banzan nan naka. Duk saboda kai na ƙi yin aure don kar na auri wanda baya ƙaunar ɗana. Ai ni alhamdulillah tunda ya ce ya bar min kai ya tafi to gashi ai Balarabiyar bata haifa masa ko ɗaya ba. Shi ma dole sai nawan. Mu je ni gida ka ci abinci ka huta. Wata budurwa ce haɗaɗɗiya ta ɗau wanka. Kyakkyawa cakulet cikin Arabian gown light blue ta sha kyau. Ta gefen ido Farhan ya kalle ta kaɗan ya taɓe baki. Umma ta kalli Farhan ta yi dariya ta ce ko ta yi ne a tare maka ita. Fuska ya ɓata ya ce me zan yi da ita Umma, please ki bari wannan mummunar. Murmushi kawai ta ce mu je Farhan. Bayan Umman sai biyu yana dariya ƙasa ƙasa can suka shiga motocinsu da uwar jiniya kamar gwamna har gida. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.